Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa akan jan kati da aka bawa ɗan wasa Federico Valverde da kuma labari akan raunin ɗan wasa Kylian Mbappe. Mu fara da batu akan raunin ɗan wasa Kylian Mbappe. Rahoto ya tabbatar da cewa ma'aikatan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wato medical staff kenan, ma'aikatan gwajin lafiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sun yi wa ɗan wasa Kylian Mbappe gwaje-gwaje a kafarsa na dama, sannan kuma suka tabbatar da cewa ɗan wasa Kylian Mbappe baya da ciwo biyo bayan ɗan wasan ya samu rauni. Amma kuma daga bisani, bayan ɗan wasan ya je ƙasar Faransa, likitansa na musamman ya yi masa gwaje-gwaje a dangane da wannan raunin, sai aka gano cewa fa raunin ɗan wasa Kylian Mbappe tana a kafar hagu ne, wanda su kuma medical staff na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun yi gwaje-gwajen ne a kafar hagu, a kafar daman ɗan wasa Kylian Mbappe, kuma suka tabbatar da cewa babu rauni. Magana ta gaskiya, wannan labari ni na ganin cewa labari ne wanda yake ɗauke da renin hankali a ciki. Na farko, shi ɗan wasa Kylian Mbappe ba ta yadda za a ce yana jin ka ji rauni a ce wai baka jin ta inda wannan rauni yake. Sai ina tunanin cewa idan ma'aikatan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suna ma gwaje-gwaje, idan suna ma gwaji a wani wajen na daban, ya kamata ina ganin cewa ka nuna musu cewa ga inda kake jin wannan ciwon. Sannan kuma in ma ta tabbata hakan ne, su ma'aikatan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ina ganin cewa gaba ɗaya ya kamata a kore su. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Wannan wani kalar renin hankali ne a ce wai rauni yana kafar hagu, amma kuma sun je suna gwaje-gwaje a kafar dama, sannan kuma suka tabbatar da cewa wai babu wannan raunin a tattare da ɗan wasa Kylian Mbappe. Magana ta gaskiya, wannan labari ne na renin hankali. So hakan ke nuna cewa duk rauni da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ke zuwa da kurakuran su kenan suke tafiya wannan raunin. Idan ɗan wasa ya samu rauni, ba za a tsaya bincike yadda ya kamata ba. Kuma akwai hakan. Dan wasa Rodrigo, an fidda rahoto na cewa wannan raunin nasa ya samu tun a shekara ta 2023 tare da tawagar ƙasar Brazil, amma kuma ma'aikatan Real Madrid da suka yi wa ɗan wasa Rodrigo gwaje-gwaje suka tabbatar cewa wai ɗan wasan zai iya ci gaba da fafatawa sa haka. Yanzu gashi ɗan wasa Rodrigo ya fice daga rauni, zai shafe akalla shekara ɗaya yana jinya ta wannan raunin. So magana ta gaskiya, ya kamata a kori waɗannan ma'aikatan medical staff na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Sai kuma batu a dangane da jan kati da aka bawa ɗan wasa Federico Valverde. Magana ta gaskiya, magoya ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sai dai ku yi haƙuri. An so cutar Real Madrid ne a wannan wajen, kuma an cuce ta, sannan kuma wannan cutan bana jin cewa za a iya wanke ta. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Har yau ina kan bakata na cewa wannan foul ɗin da ɗan wasa Federico Valverde bai cancanci direct red card a wannan wasan ba. Bai cancanci direct red card a wannan wasan ba, amma kuma an ɗauka an bashi. Sabida me? Sabida ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ce, kuma a wannan season ɗin ba a so a ga cewa ta kai labari. Magana ta gaskiya, a yanayin tafiyan da Real Madrid ta dawo a halin yanzu, ina tunanin cewa Real Madrid za ta iya lashe wannan gasar La Liga. So wannan na daga cikin babban dalili da yasa tun yanzu ake ƙoƙari wajen ganin aiwa Real Madrid kulli. Domin a nawa ganin, babu ta yadda za a ce wai an zo wasan El Clasico Barcelona ta doke Real Madrid a halin yanzu. Magana ta gaskiya, abu ne mai matuƙar wahala. Duk da cewa ka iya faruwan, tunda yana faruwa, ya faru a shekaran can, shekaran nan ma ya faru, amma abu ne mai matuƙar wahala a halin yanzu yadda tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta samu teamwork ɗin nan. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. So labari akan wannan jan kati na dan wasa Federico Valverde, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta shigar da ƙara, ko kuma in ce za ta shigar da ƙara dangane da wannan raunin. Ta shigar ma kawai kai tsaye ƙara akan wannan katin, wannan jan kati da aka ba wa dan wasa Federico Valverde. Amma kuma hukumar La Liga sun tabbatar da cewa wannan jan katin, alkalin wasan yayi adalci wajen bayar da wannan jan katin, sannan kuma suka ce za su shigar da wannan rahoton a tattaunawa da za su yi na alkalan wasa a yau ɗin nan. Suka ce za su shigar da wannan rahoton, jan katin ta tabbata. Amma kuma Real Madrid ta ce ba za ta hakura dangane da wannan jan katin ba, dole za ta sake shigar da ƙara akan wannan jan katin. Alkalin wasan ya bayyana cewa dan wasan kai tsaye ya nufi dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlético ne da mugunta, ba wai ya je neman ƙwallo ba, wanda a zahirin gaskiya ƙarya ne. Kuma Real Madrid sun bayyana cewa tabbas za su tunkari wannan ƙaran da bidiyo na musamman da ya danganci wannan foul ɗin da ɗan wasa Federico Valverde ya yi. So za mu jira mu gani. Ni idan da ni ne Real Madrid, na tunanin cewa ya kamata kawai su haƙura. A wannan season ba karo na farko kenan da ya faru ba. Ya faru da ɗan wasa Dean Huijsen a wasan Real Madrid da Real Sociedad. Aka ɗauki jan kati aka basa, amma kuma abun mamaki shine biyo bayan wasan an tabbatar da wannan jan katin an yi kuskure wajen bayar da wannan jan katin, amma kuma me, tunda dan wasan Real Madrid ne, ba za a soke wannan jan katin ba, kuma dole dan wasan ya rasa wasan gaba, kuma hakan ta faru. So ina ganin cewa wannan abu ne wanda ya riga da ya saba faruwa. Tunda aka yi haƙuri na ɗan wasa Dean Huijsen ya wuce, shi ma ɗan wasa Federico Valverde ina ganin cewa zai fi su kawai a bar su ta Allah ba ta su ba. Wannan kawai shine a nuna musu cewa Real Madrid din za ta iya winning ba tare da ɗan wasa Federico Valverde ba, ko kuma ba za ta iya ba. Wannan kawai shine abin da ya kamata a nuna musu.
So amma anyway, za mu jira mu gani ya case ɗin zai kasance. Real Madrid dai ta bayyana cewa lalle lalle za ta shigar da ƙara kan wannan abun, sannan kuma za ta shigar da hujja na bidiyo na musamman. Daga ƙarshe kuma ina so in kare wannan labaran da cewa abin da Real Madrid TV suka ce, wannan jan kati da aka ba dan wasa Federico Valverde, wannan babban abun kunya ce, sannan kuma renin hankali ne, in ji Real Madrid TV. Wannan kawai shine. Allah ya sa mu dace.